Rashin So babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutumin ya yi murmushi da ke ƙara bayyana tsantsar kyawun fuskarsa ya ce, "Shigo in rage miki hanya 'yan mata, na gode da ka bar shi, yanzu zan tari Napep." Ok, don Allah, ko za ki taimaka mini da gaya mini sunanki? Ban da suna. Tana rufe bakinta sai ga mai Napep ya iso gabanta. Taronsa ta yi ta tsaya, ya tsaya, ta shiga. Ta sanar masa da sunan unguwar da zai kai ta. Ciro kuɗi ta yi cikin handbag ɗinta ta biya, sannan mai Napep ya tada Napep ɗin shi suka hau kan kwalta. Ganin sun wuce mutumin da yake cikin motar ne ya sa ya yana bin su a baya suna sannu a hankali kamar ba su yake bi ba. Tafiya suke yi har suka iso bakin ƙofar gidan Baffa Zakari. Fitowa ta yi ta shiga cikin gida. Mai Napep ɗin ya tadda Napep ɗin shi ya fice daga cikin unguwar nasu. Mutumin da ke cikin motar yana kallon gidan da Naja'atu ta shiga ya zaune ya yi jigum yana wani irin saƙe-saƙe cikin zuciyar can da ya lumshe kyakkyawar idanunsa ya buɗe su tare da yin doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Yes, thank God, na ga gidansu. I will be come back next time." Yana gama faɗar haka ya tadda Napep ya tadda motarsa ya bar cikin unguwar. Naja'atu tana shiga cikin gida ta hango Anna zaune tana cin alala ita da su Rufa'ida. Hangowarta suka yi ne yasa suka miƙe da gudu suka yi mata oyoyo suna mata sannu da zuwa. Suna isowa wurinta suka faɗa jikinta tare da rungume ta cikin tsananin farin ciki da ƙaunar ƴaƴan nata. Naja'atu ta ƙanƙame su a jikinta tana, "Yauwa ƴan ƴaƴan albarka." Daga baya ta janye su a jikinta tare da sanya hannu cikin handbag ɗinta ta ciro musu chocolate guda 10 ta ba wa kowannensu biyar biyar. Ledojin da take riƙe a hannunta Rufa'ida ta amshi guda ɗaya ta ƙarasowa suka yi wurin Anna suka zazzauna a saman tabarma suna zaunawa Anna ta dube su tace, "Sannun Naja'atu, har kin dawo, amma kin kwaso rana." Naja'atu ta yatsuna fuska cikin yanayin gajiya tace, "Yauwa Anna, kasuwa dai kasuwa akwai ɗaukar lokaci fa, idan mutum ya shige ta da niyyar siyan abu guda ɗaya to sai ya jima kafin ya fito daga cikin kasuwar." Anna tace, "Ai haka kasuwa take, yanzu dai idan kin huta ki je ki ɗauki kwanon alalanki tana can cikin kicin." "To Anna, wash ƙafafuna duk suna yi min ciwo. Rufaida, tashi ki ɗauko min filo in kwanta." "To Ummi." Rufaida ta miƙe tsaye ta shiga cikin ɗaki, ta ba jimawa ta fito hannunta riƙe da filo. Ta miƙa Naja'atu filon ta yi sannan ta zauna suna ci gaba da cin alalarsu suna sheɗancin su na rashin jin magana. Hasina suna gama sha'awar ita da Nasir ya kai ta har cikin unguwarsu da ke sun daɗe suna tattauna maganganunsu masu muhimmanci, sannan daga ƙarshe Hasina ta fito daga cikin motar. Nasir ya ja motar ya bar unguwar da yake. Daga inda ya aje motar zuwa gidan Bashir akwai ɗan tazara, shi yasa ta tako da ƙafafunta a hankali har ta iso bakin ƙofar gidan Bashir. Tana isowa ta buɗe ta shiga cikin gidan. Ta shiga cikin gidan, tsakiyar gidan a nan suka ci karo da Bashir. Ya ja ƙafafunsa yayi tsaye yana kallon ta yace, "Har kin dawo? Ya jikin mara lafiya?" Hasina ta langwaɓe kanta cikin maraicewa kamar za ta yi kuka tace, "Kai dai ba a cewa komai, sai dai a ce Ubangiji ya bata lafiya, jikin nata yayi tsanani sosai." Bashir ya ce cikin jimami, "Ayya. Allah Ubangiji ya bata lafiya, ni zan wuce can wurin ginin gidana, Allah ya kiyaye hanya mijina." "Amin." Yana ƙarasa maganar tasa ya nufi hanyar da zai fita daga cikin gidan. Hasina ta faɗa cikin ɗakin ta kai tsaye, tana shiga ta cire tufafin ta faɗa bathroom ta yi wanka. Bayan ta fito daga cikin toilet ɗin ne ta nufi wurin gado ta zauna ta jawo mayukanta ta shiga shafa jikinta, sannan ta ciro doguwar riga baƙa ta sanya a jikinta. Tana kammala duk abin da take yi ta kwanta saman gado tare da rungumar filo a jikinta. Tunanin yadda Nasir ya nuna mata zalla soyayya da ƙauna ta dinga yi. Murmushi farin ciki ta yi tana juye-juye kan tana ƙudurta abubuwa cikin ranta wanda ita kaɗai ta san abin da take cikin zuciyarta. Washe gari da rana Naja'atu ta dafa musu jollof rice ta ji kayan lambu da Maggi, ƙamshin girkin duk ya gauraye cikin gidan gaba ɗaya. Anna da tana kwance cikin ɗaki tana jin jiki domin yau ta tashi da zazzaɓi mai tsanani. Sai da Baffa Zakari ya kira mai kemis ya yi mata alluran zazzaɓi ya bata magunguna aka siya. Bayan ya tafi, ya Hamid ya zo gida domin ya gaida iyayen nasa, ya taras da Anna babu lafiya. Kujera ya ɗauka yana zaune cikin ɗakin yana.
Yi ma mahaifiyar tasa sannu da jiki. Naja'atu ta kammala girkin, ta sanya wa kowa cikin plate ɗinsa. Ta ɗauko ta rurrufe da murfi tana ajiyewa, ta gaida Yaya Hamid cikin girmamawa. Ya amsa mata cikin sakin fuska ya ce, "Ƙanwata, ya haƙuri?" Naja'atu ta duƙar da kanta ƙasa ta ce, "Sai godiya yaya, ya su Anti Bilkisu?" "Lafiya ƙalau suke ƙanwata, Allah Ubangiji baki miji na gari, mu je mu ja galare." "Amin," cewar Naja'atu. Mai da hankalinta ta yi wurin Anna ta ce, "Anna, ki daure ki ci abinci." Abinci ta ce cikin sanyin murya da tsananin tausayi. Anna ta fitar da wani numfashi ciwo tana cije baki, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Bana iya cin komai." Matsowa Naja'atu ta yi kusa gare ta, ta taimaka mata ta ɗauko filo ta jinjina bayanta da filon. Abincin ta ɗauko ta fara ɗiba tana bata, tana sanya mata a baki. Da ƙyar ta haɗiye abincin tana ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Naja'atu ta saita da take yi mata cikin kulawa ta ce, "Dan Allah Anna, ki haƙuri, ki ɗaure ki ci ko da kaɗan ne." Ya Hamid ya muskuta ya ce, "Bari in tafi kasuwa in siyo mata abu mai sauƙi wanda za ta iya ci. Anna, me kike so ki ci? Za ki iya ci mai sauƙi da sauƙin haɗiya." Anna ta lunguɓe kanta cikin raɗaɗin ciwo ta ce, "Taliya Hausa nake so." Ya Hamid da Naja'atu suka kalli juna tare cikin mamaki suka ce, "Taliyar Hausa kike so, Anna?" Ta gyaɗa musu kai alamar eh. "Eh mana." Ya Hamid ya kalli Naja'atu ya ce, "Akwai taliyar Hausa a gidan nan? Ki dafa mata." Eh, amma cikin kayayyakin miyan da nake siyarwa." Ya Hamid ya zaro ₦1,000 daga cikin aljihunsa ya miƙa wa Naja'atu ya ce, "Ki karɓa ki dafa mata 300, sauran canjin ki riƙe, ki riƙe." Naja'atu ta ƙi amsa ta ce, "Haba yayi Hamid, ka bar kuɗinka, ko ni mai iya siyo wa Anna ta ce duk abin da take buƙata, ba sai ka biya ba." Ya Hamid ya girgiza kansa ya ce, "Na san da haka ƙanwata, ki amsa mana, idan baki amsa ba zan iya yin fushi da ke." "Ba zan so ka yi fushi da ni ba yaya, amma tunda ka nace to ba komai. Ubangiji Allah ya sanya alheri, ya baka lafiya, ya bata lafiya." Ta amsi kuɗin da ke cikin aljihun, ta amsi kuɗin cikin hannunta. "Amin, amin, kar ka damu, kun fi ƙarfin komai a wajena, ku ci kuɗin, kuna da muhimmanci a rayuwata." Tabbas ta ji daɗin kalaman yayan nata har cikin ɓargon zuciyarta. Murmushi kwance a fuskarta ta ce, "Muna alfahari da kai yayanmu, Ubangiji ya ƙara ɗaukaka. Bari in dafa mata taliyar Hausa." "Ok, ba damuwa Ja'atu." Tashi ta tsaye ta nufi kicin, ta ɗauko taliya ta yi, sannan ta jajjaga kayan miya ta soya. Tana gama soyawa ta zuba ruwa tare da sanya kayan haɗi. Zaman jira ta yi har sai da ruwan miyar suka tafasa sosai sannan ta zuba taliyar Hausar cikin miyar. Zama ta yi ta ci gaba da kula da taliyar har ta dahu, sannan ta juya cikin kula ta rufe. Tana juyawa ta ɗauko kular taliyar ta kai wa Anna a gabanta da plate. Ta ɗauko ta ɗiba mata abincin da sauran ta rufe a murfin kular. Ɗiba abincin ta dinga yi da spoon tana bawa Anna tana ci a hankali. Ya Hamid yana kallon su yana murmushi. Haka dai ta ci gaba da ciyar da Anna har aka samu ta ci fiye da rabin plate ɗin, sannan ta kau da kanta gefe alamar ta ƙoshi. Tana ganin haka ta miƙe tsaye tare da ajiye plate ɗin. Ruwa masu sanyi ta ɗebo mata daga randa da magunguna ta ba Anna ta sha, tana yatsuna fuska kamar za ta yi kuka. Bayan ta sha maganin ta kwanta ta lumshe idanunta. Nannauran bacci ne ya sace ta ba tare da ankara ba. Ganin haka ne ya sa Yaya Hamid da Naja'atu suka dawo bakin ƙofar da fira domin kada su dame ta da surutun firar da suke yi cikin nishaɗi da kuma ƙaunar junansu. Baffa Zakari ne na hango tafe yana fuskantar zuwa gidansa. Tafe yake shi kaɗai yana zulumi akan rashin lafiyar matarsa, hannunsa riƙe da leda ya iso bakin ƙofar gidansa yana zancen zuci. Bai ankara ba da motar mutumin ba a bakin ƙofar gidansa. Daga sama ya ji an gaida shi. Waigowa yayi a firgice domin bai yi tsammanin mutum ba ne. Yana waigowa idanunsa suka sauka cikin na magidancin saurayi wanda aƙalla shekarunsa za su kai 36. Ganin mutumin ne tsaye a gabansa ya sa hankalin Baffa ya kwanta. Hannunsa ya miƙa masa suka yi musabaha da juna. Sannan matashin magidancin ya ce, "Da farko dai na san baka san ni ba, ban san ka ba gaskiya yaro." Kyakkyawar magidancin ya ce, "Ni sunana Na'im Abdulhakim. Na ga ‘yarka Na ji Ubangiji ya ɗora min matsanancin soyayyar ta farat ɗaya tun lokacin da idanuna suka yi tozali da fuskar babana. Babana Alhaji Abdulhakim Abbas ma'aikacin gwamnati ne, yana aiki a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Mu biyu ne iyayenmu suka haifa, ni da ƙanina Nazir. Baffa Zakari ya katse masa hanzari ya ce, ba dogon tarihi na ce ka sanar da ni ba, yanzu dai da gaske kake kana son Naja'atu? Dama tunanin yaron na san daman tuntuni yaron na san mahaifinka Abdul Hakim mutumin kirki, ba ya da wata matsala a rayuwarsa. Saboda haka in dai da gaske kana son Naja'atu, ka tura magabatanka a sa muku ranar aure. Cikin zuciyarta ya ce, "Wow, nice name. Ashe sunanta yana da daɗi." A fili ya ce cikin ladabi, "Ba komai baba, zan turo magabata na a saka rana, ko da zan iya ganin ta yanzu?" Baffa Zakari ya ce, "Yanzu zan kira maka ita." Yana rufe bakinsa ya shiga cikin gida. A zaune ya ga Naja'atu da Yaya Hamid suna fira, suna hango shi suka ƙaraso wurinsa. Yaya Hamid suka yi masa sannu da zuwa tare da gaida shi. Amsa musu yayi fuskarsa a sake. Kallon Naja'atu ya ce, "Ki je ki shirya ki fita waje, kin yi baƙuwa, sannan ki saurare shi da kyau saboda yaron ɗan mutanen kirki ne." "To Baffa," in ji Naja'atu. Lokacin ne ta miƙe tsaye ta shiga cikin ɗaki ta sanya hijabinta ta fito ta nufi hanyar zuwa waje. Tana isa bakin ƙofar gidan ta hango madaidaicin mutumin nan ne dai da ya biyo su da ya bi mata hon da tana tsaye a gefen titi. Sake sake ta dinga yi a zuciyarta saboda ta yi matuƙar mamakin yadda ya yi saurin gano gidansu. Kau da komai ta yi cikin ranta ta ƙaraso wurinsa tare da gaida shi cikin sanyin murya mai daɗin gaske. Amsa mata ya yi cikin sakin fuska da shauƙin soyayya. Naja'atu kallonsa kawai take yi, ita kuma kallonsa kawai take yi, ita kuma kallon Naja'atu kawai, ita kuma ta noke kanta ƙasa cikin jin kunya. Sun yi shiru na tsawon lokaci, kowannensu da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Sannan ya buɗe bakinsa ya ce, "Sunana Na'im Abdulhakim, ina da mata ɗaya da kuma yarana uku, biyu maza ɗaya mace. Ina aiki a asibiti. Wato Naja'atu, tun lokacin da idanuna suka yi tozali da kyakkyawar fuskanki Allah ya ɗora mini soyayyarki. Ina fatar zaki fahimce ni, ki so ni, fatar zaki amshi soyayya, zaki amshi ƙoƙon barar soyayyata." Naja'atu ta ɗago idanunta ta ƙare masa kallo tsaf. Ba ƙarya Na'im ya haɗu, iya haɗuwa, ba da wata makasu a jikinsa. Farat ɗaya ta ji hankalinta ya kwanta da shi kuma zuciyarta ta aminta da shi. Cikin yanayin sanyin hali ta ce, "Tunda har baffana ya ganka ya aminta da kai, ya ji ka kuma kwantar masa a zuciyar shi, ni ta gefe na babu matsala, na amince zan aure ka. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi." Tabbas ya ji matuƙar daɗin kalamanta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Na gode, na gode, na gode, na gode da amsar soyayyar da kika yi hannu bibbiyu cikin yardar da aminci. Ni kuma da yardar Allah idan muka yi aure zan baki kulawa da tsantsar soyayyar gaskiya, zan baki farin ciki da har abada." Naja'atu bata san lokacin da ta murmushi ya kubce mata a fuska ba, ta ce, "Babu damuwa, Ubangiji ya gwada mana lokacin lafiya, ya kauda duk wata fitina a tsakaninmu. Amin my Najati," ya faɗa yana jifarta da kallon ƙauna. Sunan da ya kira ta da shi ya sa Naja'atu ta rufe fuskarta da alamun jin kunya sosai. Tabbas ta ji daɗin sunan da ya kira ta da shi. Wani irin sanyi da soyayyar Na'im ke ƙwaranya a cikin jini da kuma sassar jikinta da a yanzu ta sadakar ta yi dace da soyayya masoyin gaskiya. Burinta Ubangiji ya sa ya riƙe amana tare da bata kulawa da tsantsar kulawa. Ci gaba da hira suka yi cikin walwala da kuma annashuwa, yayin da a ƙarshe Na'im Abdulhakim ya ce mata zai wuce gidansa. Naja'atu ta langwaɓe da kanta ta nuna masa ba matsala, Ubangiji ya kiyaye hanya, ya ce mata amin. Buɗe boot ɗin motan yayi ya ciro manyan ledoji guda biyu a shaƙe da kaya, miƙa mata yayi bayan ya rufe boot ɗin. Naja'atu ta duƙar da kanta ƙasa ta noƙe ta ƙi amsa. Yayi yayi da ita da ƙyar da siɗin goshi ta amsa ledojinsa. Lambarsa ya rubuta mata a takarda tare da sanar mata akwai Waya a cikin ledar da ya sa a cikin wayar ɗaya da sim idan ta koma da komai. Idan ya koma gida zai kira ta. Ita dai sai kallonsa take yi, murmushi shimfiɗa a fuskarta. Daga baya ya shige cikin motarsa ya fice daga cikin unguwar nasu. Tsaye ta yi ƙam tana godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bata namiji ba tare da ta sha wahala ba. Daga ƙafafunta ta yi ta faɗa cikin gidansu riƙe da ledojin a hannunta.